Sunna Hausa TV, wa'azantarwa, faɗakarwa.
Zo kana neman yarinya, iyayenta sun ɗaure maka gindi cewa za su auren maka ita, amma ta ce ba ta son ka. Duk lokacin da mace ta buɗe baki ta ce ba ta son ka, wallahi ka haƙura, kuma Allah zai baka wacce ta fita. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu mimman huwa khairun minhu. Wanda ya bar abu dan Allah, Allah zai canja masa da abin da ya fi alheri. Kuma annisa'u siwaha kathir, mata ba ita ba suna da yawa. Ina ba da samari shawara, da zarar ka je ta fara maka yanga, tana kaɗa maka kai, ta nuna fa ba ta da lokacinka, ka ce Allah ya ba da sa'a, ka je ka jira wacce ta dace da kai. Likulli saqitatin laqita, duk wani abun tsintuwa akwai mai tsintarsa. Yanzu in wani ya zo wucewa ya ga ₦10 a hanya, ba zai tsaya ɗauka ba don kafa ƙarfin 10. Amma yaro ya tsinci 10, to a ranar mahaifiyarsa ma sai ta gane yana cikin farin ciki saboda ya tsinci ₦10. Kenan kowa da abin da yake so. Lokacin da ka je nema aka ce ba a yi da kai, yanzu kai baka da zuciya, yanda kake cikakken mutum, yanda kake, a ce wai ba a son ka, kuma wai ka makale cingam maye, ba za ka haƙura ba har a zo wai ana za a kashe ka. Me zafi? Kuma bari in gaya muku wani abu guda. Yanzu a Najeriya nan mata sun koyi kashe mazaje fa, ba a musu komai fa. Sau nawa za ku ji an ce wance ta kashe wani? Wallahi da mace ta kashe namiji yau, akwai ƙungiyoyin mata na Yahudawa, yan women right, daman suna zargin ana cutar mata. Auren ma daman suna ganin takura musu ake yi, an ce sai sun yi aure, an ce sai sun yi kaza. Suna nan suna nemar wa mata yanci. Wallahi mace tana kashe namiji, ƙungiyoyi za su zo su neme ta, a kama mata, a sama mata lauyoyi. Da idan mun gani sun kashe mazajen, kuma wallahi an turo musu lauyoyi daga waje. Suna da ƙungiya, sai a ce ai ta samu taɓin hankali ne, sai a ce kaza. Ba zai taɓa yiwuwa ma ka ga wai mace ta kashe wani wai a zo an kashe ta ba. Ina gaya maka, wallahi za ta aika ka lahira baka shirya ba.